أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha mai albarka, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, jarabawan kuma shine za ki iya samu a rayuwar ma duka gaba ɗayanta ɗungurungum. Allah ya ce mana jaraba mu zai yi, ya ga mun yi daidai ko ba mu yi daidai ba, mun dace ko ba mu dace ba, mun yi nasara ko kuma mun faɗi, wanda ba ma fatar faɗuwan. Fatar mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a cikin dukkan irin abubuwan da muke saurara ya zanto mana da mu da ku tsira ne ga baki ɗayanmu, ya sa mu dace, mu barranta, mu kuɓuta daga samun wutan jahannama. Allah ya mana tsari da kariya daga ita wuta ɗin. Saboda haka da muka tsaya, mun tsaya ne a inda ake gaya miki cewa ladabi ko kuma kyautata zance da shi ɗa namiji, ki zame masa kamar baiwa. Kuma duk lokacin da kike magana, to ya zama duk abin da za ki faɗa alkhairi ne, ki faɗi alkhairi. Idan kika ga maganan zai zama ba zai zame miki alkhairi ba, saboda lokacin Iblis yana nan yana miki saƙa a cikin zuciya, to ki yi shiru kawai, kamar yadda manzon Allah ya umarce ki da cewa ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Wannan ka faɗi alherin akan kowaye ma, kuma akan ko menene a cikin rayuwar cikin gidanki ne ko a akasin haka. Idan ba za ki faɗi abin da yake alheri ba, to kawai barin maganan shi ya fi, sai ki shiru kawai. Saboda ko ba komi, a lokacin da kika yi shiru, kamar yadda muka faɗa, shirunki zai haifar miki da nutsuwa. Saboda dama shi Iblis ne dai ta tunkuɗa ke ce ki faɗi duk abin da yake so, shi ma ya gane cewa shirun da kike masa ko haƙurin da kike masa ba fa tsoro kike ji ba, ba kuma kina shakkan kar ya sake ki ba ne. Domin da yawa daga ciki zuciya ne take ƙulla mana irin wa'annan. Dan meye za ka yi haƙuri, yana miki kaza yana kaza, ko kuma ke ko duk akan damuwanki ko akan damuwan 'ya'yanki sai ya gwada ko oho ya yi biris abinsa, kaman wani ke ɗin ba zamansa kike yi ba ko kaza kaza da sauransu. To duk lokacin da kika danƙofe zuciyanki kika hana mata, kamar yadda muka yi darasi a baya, ita dama rai haka take, la'ammaratun bisu'i ne, gata kuma lawwama ce, saurin zargi take da shi. Duk abin da ba haka ba ne sai ta kulla miki, ta gwada miki haka ɗin ne. Kuma idan har kika zanto a cikin irin wannan kullum da ke da mijinki babu wani fahimtar juna, sai gatsalin magana, sai dai zarge-zargen juna da kike masa, ko da a ce yana yin wannan abun, wallahi ba za ki yi nasara ba ke kuma. Amma da za ki kwantar da hankalinki, ki zama mai wayo, mai siyasa, mai dabara, mai iya riritawa, ba hakan ba ne ki kambama akan hakan ne. To da ikon Allah, ko an so ko an ƙi, kamar yadda Annabi ya faɗa, kasance masa baiwa sai ya zame miki bawa. Lokacin da za a zo kina ce Iran ka ya daɗe, sai a ce wai ke meye sirrin ne, duk kin kame mutum kin katanta ne, babu wanda yake iya jin maganansa, ke ke sai ke ke. Lokacin da ake kike gwalfuwa, ya faɗa miki abin da son ransa, ya miki harigido son ransa, ya faɗa miki baƙaƙen maganganu. In na kuka ne ki kukanki, duk da kike sharewa babu wanda ya taɓa cewa. In a lokacin ma da za a gani sai a ce ayi wallahi ba ƙaramin wahala take ciki ba, kai wannan mijina ta baya da kirki. A lokacin da kuma kuka zo Daɗi ya samu duniya, kika gano kan miji, don wannan gano kai ne kawai. In kika fahimci yaya halinsa yake, ya ake zama da shi, in kika daɗa lankwasa kanki kika shikenan, sai a zauna lafiya ba tare da an samu wani ba. A ƙara jin kanku sai a ce, "Eh, wance kwana biyu shiru, me sirrin ne?" Wai sirrin ana nufin fa ko dai maganin mata ko kuma ana nufin kin je gidan boka. Ba da ki taɓa wai zama haka kawai a ce wai ana zaune ƙalau, a'a, kin fahimci hankali. Kuma tuntuni malamai fa suka ce idan mace ta shekara 10 ba ta yi hankali a gidan miji ba, ba za ta yi ba. To kuma ka shekara 10, ki shekara 20, kika zo har yanzu baki gane waye kike zaune da shi ba, me yake so, me baya so. Amma kuwa dai kan to ai an yi asara, tunda har kina ƙoƙarin kai yaro ɗaki ne ko yarinya ɗaki, kuma ke me za ki ce mata idan ta kawo miki irin wannan damuwa ɗin? Ai kin ga kuwa ya kamata a ce ko abin da ilimi bai baka ba, to shekaru ya kamata ya baka shi. Kana girma kana hankali ne, ba kana daɗa shiga daji ba. Saboda haka malamai, wani sahabi yana cewa yana son a ce kullum kai taɗinka matarka, matarka, matarka. Sai ya ce, to me yasa ba zan ce matata ba? Me yasa ba zan girmama ta ba? Me yasa ba zan mutunta ta ba? Tun da nake da ita shekara da shekaru, ni bata taɓa daga sautinta a kaina ba, bata taɓa gaya mun magana ba har sai mai sanyi. To ni me yasa ba zan mata ba? To kin ji, ashe kenan da za ki riƙa gaya masa ki ce, wata za ta ce wallahi tallahi kina faɗa ne kawai, wallahi kamar ma kin manta halin mazan. Ba wani manta hali, duk abin da ka iya jurewa, ai tun da Allah ya ce ya yi ka kuma ya sa ka ya zama za ka iya, to fa Allah ba zai jarrabe ka da abin da ba za ka iya ba. Mu ma akwai rashin haƙuri, akwai rashin dagewa, akwai rashin jajircewa. Iyayenmu nan kan ba haka suka rayu da mu ba ne har muka taso, ba mu taɓa jin sun ce ba ko an ce musu, amma haka suka yi rayuwansu da mu. Ana musu ba wai ba a musu ba, suna kuka, amma mu ba mu taɓa sani ba. Mu kuma yanzu sai mu ta gwada damuwa akan mu, akan 'ya'yanmu, akan kominmu. Dole dai mu dawo dai koyin nan da magabatan suka bar mana. Wallahi in dai muna so mu samu maslaha da zaman lafiya, to dole sai mun dawo hanya. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce bai taɓa canza mana ba. In kaga Allah ya canza, to ɗan adam shi ya canza wa kansa rayuwarsa. In kika bi na iyayenki da yadda suka yi haƙuri da ya ce ka ina na wallahi rayuwarsu daban namu daban yanzu kan la ba zan iya irin wani. To kina faɗa da bakinki ba za ki iya ba, wa Allah ne kike faɗa, to koma waye? Ai kin ga akwai matsala tun daga nan ma. Baki yarda cewa kin yi imani da Allah, haƙiƙanin dogaranki ya koma ga Allah ba. A'a, baki da wannan, baki samu yaƙini a cikin ibadanki ba. Domin in kin samu, kin tabbatar da cewa Allah shine mai yi, kuma shine ya sa ki, kuma shine yake son ki yi. In ba haka ba, to ai babu wanda zai zauna lafiya. Abu na gaba, malam ya ce to ki zama mai musharaka, mai tarayya da shi a cikin abin da ya shafe shi na farin ciki ko kuwa da yake baƙin ciki. Dole ne mun sani cewa a rayuwa akwai abubuwan da yau fari ne gobe tsumma, musamman ma kaman irin yanzu halin da muke ciki. Komi ya tsawwala, komi ya tsawwalan nan kuma ƙara kaman ma tsawwalan yake yi. Saboda me? Saboda har yanzu ba mu gane ba. Domin mun yi imani da Allah cewa da a ce mun gane mun gyara, ɗaiɗaikunmu muka fara gyarawa har ya zuwa kan manyanmu muke musu addu'o'i, da izinin Allah, Allah ba zai bar mu haka kawai ba. Kuma a yanzu ma har yanzu halin da ake ciki, ana samun cewa babu yadda za a yi a ce kina tare da miji amma damuwansa ba damuwarki ba ne. Tun a farko muka ce shi kansa auren fahimtar juna ne. Shi kansa aure bayan an fahimta tukunna kafin soyayya ya samu gurbin zama. Bayan an samu gurbin zama, in soyayya ya samu gurbin zama tukunna a ce muna fifita. To in dai har za ki fifita damuwan mijinki akan damuwanki, to ta yaya mijinka zai yi shiga cikin baƙin ciki, kai kuma kana cikin walwala ko kana ko oho, ba abin da ya dame ka da damuwan da yake ciki? Wannan ya zama babban kuskure ne. Da yawa daga cikinmu Mukan ga kaman abin da Allah ya ɗora musu nan ai dole ne kawai su yi. Saboda haka ko ma yaya ne ya samu, ke ba damuwarki ba ne ya baki. ‘Yar uwa, kar ki manta cewa a yanzun haka kina da 'ya'ya. Ba za ki so a ce 'ya'yayenki ba mazaje na ƙwarai suka samu ba. Daga gare ki ne za su ga tarbiyyan na ƙwarai, saboda duk halin da mahaifinsu ya shiga kina iya bakin ƙoƙari, wanda za ki tallafa za ki tallafa, wanda za ki nuna damuwa ko da a fiska ne. Ai an ce wai shimfiɗan fuska ko ya fi shimfiɗan tabarma. Menene shimfiɗan fuska? Yayin da mijinki yake cikin wani hali na ha'ula'i, kamar ke kike jin ciwon a jikinki. Gani kike yi kamar ma da a ce wannan uƙuban da yake ciki na ciwo da za a ce a yi transfer ɗinsa ya dawo jikinki, ke da ya fi miki. So kike yi a ce da shi ya tashi, saboda shi ɗawainiya yana kansa da yawa. Matansa ta yiwu ba ke kaɗai ba ne ma matarsa, to ko ke kaɗai ne matarsa ai akwai 'ya'yansa. Idan bai fita ya je ya nemo ba, ko idan ya shiga cikin damuwa, to ta yaya kenan? Damuwan ke ku dukanku ne za ku zama damammu, ba shi kaɗai ne zai zama a dame ba. To sai aka ce ki kula lokacin da ki girmama yanayin da mijinki ya shigo a ciki. Wannan kuma daga cikin ɗabi'an mata na ƙwarai ne. Ki kalla yayin da ya shigo gida, da wacce ya shigo. Labarin zuciya an ce a tambayi fiska. Idan kika gan shi kamar a cikin wani yanayi hargitsetse, kowane namiji akwai irin yanayin da yake shiga cikin gidansa, kuma ke ma kin saba kin haddace, amma sai kika ga wannan ranan ba haka ba ne. Me ya kamata ki yi? Ya kamata ki zo kusa da shi, ki tallafi meye, ki san meye damuwansa in har zai iya yin bayanin damuwa ɗin. Ko da ba zai iya ba, sai ki gwada masa cewa ranka ya daɗe, na san dai wannan shigowa da kai akwai matsala, amma ko da ban san matsalan ba, ka sani ita rayuwar duniya haka ne. Wata rana ka ji daɗi, wata rana kuma a samu akasi. Ko da na ɓacin rai ne, tunda na tabbatar da cewa wani zai iya gaya maka baƙar magana akan aikinka, wani ka je karɓan kuɗinka zai faɗa maka abin da ba daidai ba, wani kayi kaza kayi kaza, dude don ka rufa mana asiri ne. Saboda haka ina daɗa baka haƙuri duk da ban san damuwarka ba. Ina gaya maka ita duniya ba ta dawwama a hali ɗaya. Ka yi haƙuri, ka zo ka zauna, ki dawo da shi ya shigo ki ya zauna. In na kwaɓe masa takalmi ne ki kwaɓe masa, in na kawo masa ruwa ne ko in wanka zai shiga duk ki taimake shi. Duk kina hilan ki ga kin sauƙaƙa masa tension ɗin da yake ciki ne, damuwan da yake ciki ki ɗan sassauta masa, ko da baki san meye damuwan ba. To amma sai ya ga ya shigo da damuwa, sai ke ma irin kika kalle shi wani iri, yi lafiya? Bari kawai wallahi. To, Ko kuma wani ma ya yi shiru ya ƙi tanka miki, saboda wani lokacin inda za su buɗi baki su yi magana, wallahi wani kuka zai yi, don wani yana da saurin kuka. Kawai shi in ransa ya ɓaci, a ƙyale shi ya ɗan nutsu tukunna, sai ya tashi abinsa shi da kansa. To sai ke kuma i, me ya same ka? Ana maka magana ma fi sabilillahi wani, ka gaya min wani damuwa kake ciki. Ya shiru bai tanka miki ba. Sai ke kuma hewar ranki, hey Iblis ya ce miki a ki share shi, ya ga kin damu da shi ne, wallahi tallahi share shi. Zuciya ne sai ta gaya miki haka, in ya matsu an jima zai maganu. In sake cewa komi ba. Kana da buƙatar ruwa ne ko kana da buƙatar abinci ko me kake da buƙata? Sai an jero masa uku. Ya yi shiru nan ma bai ce komi ba, kawai ya girgiza kai, ai to Allah ya sauwaƙe. Sai ki tafi ɗaki kuma ki kama naki damuwanki, ko ki kama wata ma ta kama sharholiya da 'ya'yanta. He, kaza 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 nan ana ta dariya. Wato ke damuwan da yake damunsa a'a ciwo ne ko me duk bai dame ki ba. Wannan gaskiya ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Saboda haka tunda kurakurai ne ya kamata kuma mu riƙa gyarawa kamar yadda na faɗa. In da mun yi a wautanci, to yanzu kuma Bai kamata ba, duniyan nan tana ci gaba. Sai ki gane cewa a yanzu ba lokacin da ya kamata a yi haka ba ne. Kar ki damu da cewa ta ya fita, ai shi ma dama ya gulla miki. Wata ma ta buɗi baki ta ce, tukunna ma wallahi, a wallahi tun da in dai cuta ne wallahi na rantse da Allah, Allah sai ya saka mu. Amma ba dai ba a gabansa ba, ko ba a gabansa ba. Wata kuma a gabansa ma za ta ce, haka ne ai dama ai yi min ne a maka. To kaga ka je ka mun kai ma kuma yanzu Allah ya haɗa ka da gamanka. Allah ya haɗa ku da gamanku dai, domin baki san wani irin jarabawa yake ciki ba. Saboda haka aka ce ki yi daidai da shi a lokacin da yake cikin baƙin ciki, ki taimake shi, ki taya shi, ki yi komi da komi domin ki samu cewa ko rashin lafiya ne a bashi paracetamol, a ɗauko ruwa, a yi gaggawa, a bashi wannan, a yi ya ga kawai kina cikin damuwansa kace kace. Ƙarshe ke ne ma fa zai fara jin tausayinki saboda ya ga kin damu da damuwansa sosai. Idan kuma yana cikin farin ciki ne fa, ya shigo da farin ciki, to ke kuma kar a same ki a tsuke. Kaza kaza yana ta munna, i lafiya na ga yau he fara'a kake kamar an baka kyautan kujeran maka. Ki bari kawai yana ta munna, shi dai bai gaya miki meye damuwan ba. Ito ka gaya mana mana mu ma in na albarka ne ai sai mu sa albarka. Ya ce ai da ki ji. Shi kuma ɗan adam Allah ya yi shi da son nacin ya ji. In aka fara bashi labari yana so ya san menene labarin, ko dai iya yin gudu. To abin da ya kamata ke ma sai ki ci gaba da dariya da fara'a, tunda a cikin fara'a yake. Ki ta munna, a mu dai muna maka fatan alheri dai kan Allah ya ƙara sanya alheri, ai mun san halama dai kaza kaza. Kina dai so ki ji, amma dai shi bai ce miki ba, amma dai baki murtuke ba. To amma wata idan ta me ne ya faru, ko abin farin cikin ne ma yasa wallahi na samu kaza ne, ai to Allah ya sanya alkhairi. In aka yi magana sai ta ce ita kanta ne wallahi ita ba ta da lafiya, ni kan ma wallahi ba ni da lafiya ne. Ai ko baki da lafiya ya kamata in dai har abin farin ciki ne ya sami mijinki, to ki yi tarayya da shi a lokacin da ake cikin farin ciki din. Ko yaƙe ki riƙa yi, sai ya gane cewa ba baƙin ciki kike yi da abin da ya samu. Yanzu shi ba zai damu da wai baki da lafiya ba, a zai ga alkhairin da ya samu ne kike jin tukullumi a zuciyanki, ba damuwanki ba ne damuwan da ya dame shi. Sannan kuma idan kuma lokacin da yake cikin walwala ne kika yi biris da shi, sai ga nan ma kina mugunta ne. To me ya tsare miki? Me yasa wance take kaza? Me yasa take kaza? Kafin ki zo ki yi bayani akan cewa rashin lafiya ne, me ya dame ki, wa ya dame ki, wannan kin ga duk daga baya kenan. Kafin a zo a gane da ya miki wasu zarge-zarge a zuciyarsa, wallahi wannan matan ni na san irin zaman da zan yi da ita, na riga na gama karanta ta, na yi kaza, na yi kaza. Kin san kuma Allah ya hore musu zargi a cikin zukatansu. Nan da nan abu na faruwa, to wallahi dan adam nan da nan sai ya juya maka, sai ya maka gida har da ɗakuna 9 a ciki, kowanne ma ka ga dama ka shiga ka zauna, ya giggina maka. Kawai zato ne. To ke ne kika ba da kofan da za a yi miki zaton mummunan zato, saboda a lokacin da kin gwada masa farin cikinsa farin cikin ki ne, ko ta yaya ne, ko da baki gwada masa kina ta shewa kina abu ba, amma dai aƙalla ba a ƙasar ba zai fahimci cewa ko dai ya dai na ganki ki kaman ya wallahi kaina ne kaman dai fashi, a to kin sha magani, a je a siyo magani man, a yi kaza da kaza. Kin ga wallahi ni yanzu ma da na ji kawai ai labarin da na ji mun samu ma sai na ji gaba ɗaya ma wallahi ni kan ya warke mu. Ko na ƙarya ne bai warke miki ba, kin ga dai aƙalla ba a ƙasar ba dai kin taya shi a cikin farin cikin da yake yi. Saboda haka sai da tuna Khadija Allah ya ƙara mata yadda, a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Kin san Nana Khadija tana da abubuwa masu tarin yawa game da aurenta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa ta aika kuma ta nasarar samun auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma a cikin akwai abubuwa masu banƙaye dangane da rayuwar Nana Khadija tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na farko dai, ita Nana Khadija tana farin ciki a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cikin farin ciki, kuma duk lokacin da yake cikin baƙin ciki, to Nana Khadija tana taimakonsa ta warware masa damuwansa. Misali na farko, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zuwa kogon Hira domin ya keɓanta daga mutane, yana bautan Allah a can, a lokacin da mala'ika ya zo masa, mun ga yadda Sayyidatuna Khadija ta ba da irin nata gudunmawan, duk da cewa dama gudunmawan farko shi ne take ba shi abin da zai je ya ci, guzurin da zai ɗauka ya je ya yi komai. Ba ma tukunna wai maganan farin ciki da farin cikinsa ba, a'a, ita ɗungurungun ma dukiyanta dama nasa ne. Sannan na biyu shine da ya zo ya samu wannan damuwan, mala'ika ya zo, ita kuma sai ta garzayo ta zo ta taimaki mijinta, yana ta cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ta yi iya bakin ƙoƙarinta da nau'o'i kala-kala, ta yi wannan, ta yi wannan, ta yi wannan, a ƙarshe har sai da ta cire hijabin kanta ko ɗan kwalin kanta, sai ya ce mata baya ganinsa, domin duk abin da ta yi ya ce yana ganinsa, yana ganinsa kamar yadda yake zaune a tsakanin sammai da ƙasai. To ko da ta cire sai ta gane cewa, ba ta gane cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya samu mala'ika ne, domin ita ta san ɗan wani abu daga cikin abin da yaronta tun a lokacin da suke neman shi mai mata hidima yake ta ce ka lura da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin ba aiko shin ba, ta ce ya lura, ya sa ido, ya gani, ya zo mata da labarai. A cikin da labaran da ya zo mata, rana tana yana tafiya amma girgije ta ne masa inuwa. Saboda haka ta san akwai wani abin mamaki a tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai ta ɗauke shi, bata razana ba irin jinnu ya same shi, waye ya faru, kaza ya yi, duk bata yi wannan ba. Kuma bata ruɗe da kuka, la ilaha illallah ma mu kan mun shiga uku, a'a, duk bata yi haka ba. Sai dai ta neme shi da su je wajen baffanta Naufal domin ya san menene, ya je ya ba da labarin wa shi wannan, tunda shi malami ne daga cikin malamai na Yahudu ne ko na Nasara. Don haka lokacin da kafin su je tana masa rantsuwa da Allah, Allah ba zai wulaƙanta ka ba, Allah ba zai yi kaza ba, kana ɗaukan nauyin marayu, kana yin kaza kaza. Sai ta riƙa jero masa maganganu masu kwantar da hankali, masu nitsar da shi. To ke ma a yau haka ake da buƙata. Yayin da matsala ya sami, ko da ciwo yake yi, ciwo kina ga kaman irin rai mutu kwakwai rai kwakwai, don wani lokacin ciwo yakan yi zafi, to sai ki zama ke kuma a nitse. Nutsuwan nan shine wanda zai taimake ku. Kar ki firgice, saboda in kika firgice to kuma kamar kin daɗa karya masa gwiwa ne. Balle kuma a ce in wani baƙin ciki ya shigo da shi da ƙafansa ne ma ya dawo da ransa da lafiyansa, ai sai dai ki ta masa wallahi ba kaza ba ne, in ma dai kaza ne yana ce miki ai wallahi su wani, a ce a'a wallahi wani bai isa ya kaza ba, Allah kawai haka ya kaddara mana. Ki ta ƙoƙarin dan kwafar da shi, kina nuna masa tauhidi, kina nuna masa abin da zai masa alkhairi, insha Allahu Allah ba zai bar shi haka ba. Domin kin san a iya bakin ƙoƙari ke ma mijinki yana ɗan sallan daransa, yana yin kaza, yana ba da sadaka, yana karatun Alƙur'ani, duk abin da kake yi na imani da Allah, Allah ba zai taɓa ba. Kawai ya taɓa jaraba ka ne ya ga ko za mu jure ko ba za mu jure ba. Ya fita bai samo abinci ba ne, to kina tsammanin ga yara haka za mu yi ta rayuwa, wannan rayuwar ne ya ishe ni, kaza ya yi kaza, me ya mutu, waye ya dawo. To ko ma irin wa'annan sai ki ta gwada masa ba haka ba ne, Allah bai manta da mu ba, Allah bai yi kaza ba, insha Allahu Allah zai kawo ya yassare mana. Yan uwa, ana gwada min lokaci, Ya ƙare. Da haka nake ganin idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kai mu mako na gaba, da izinin Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya in Allah ya amince. Aqulu qawli haza wa astaghfirullahi al-azim li wa lakunna inna Allaha ghafurur rahim.